من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyar a sharhin da muke gabatarwa Muktasar Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi, Allah ya mishi rahma. Za mu ci gaba a shafi na 24 insha Allah. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan reshen imani na biyar. Reshen imani na biyar shine gaskanta ƙaddara. Allah ka samu iya. Ya ce alkhamisu min shu'abil iman, na biyar daga cikin rassan imani, wato reshe na biyar daga cikin rassan imani 77 shine al'imanu bi annal qadara. Mutum ya yi imani ya gaskanta cewar ita ƙaddara, khairahu wa sharrahu, alkhairin ƙaddara da sharrin ƙaddara, min Allah, daga wurin Allah ne. Wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan ƙaddara ta alkhairi da ƙaddara ta sharri, tsarin Allah azza wa jalla mabawayi mai ɗaukaka ne. Wannan dole ne musulmi ya gaskanta, domin in baka gaskanta wannan ba, to imanin kama gaba ɗaya babu shi. Saboda haka yasa wannan yana daga cikin manyan rassan imani, ka gaskanta kaddara. Sai kawo hujjoji guda biyu. Ya ce liƙaulihi ta'ala, saboda cewar Allah Maɗaukaki a Suratun Nisa'i aya ta 78: aina ma takunu yudrikkum maut walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Idan abu mai kyau ya same su, sai su ce wannan daga wurin Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika. Idan abu mara kyau ya same su, sai su ce wannan daga wurinka ne. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, kullun, kowanne, min indillah, daga wurin Allah ne. Kaga Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kullum min indillah, kowanne mai kyau da mara kyau daga wurin Allah ne. Shine ma Allah yake tambaya, fa ma li haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me yasa mutanen nan ba sa iya fahimta? Don haka duk abin da ya auku a duniyar nan tsarin Allah ne. Allah shi ya tsara shi, kuma Allah yana da hikima a cikin tsarinsa, kuma Allah ya tabbatar mana shi ba azzalimi ba ne. To al'amarin kaddara al'amari ne wanda yana ɗauke da ilimi. Shi wannan ilimin babu wanda ya san shi banda Allah. Amma ana son kai musulmi ka gaskanta, ka yadda cewa mai kyau da mara kyau duk tsarin Allah ne. Kuma dole ka yadda cewa shi Allah mai adalci ne, Allah ba azzalimi ba ne. Saboda ka duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Hikiman nan ita ce wanda ba lallai ba ne musanta a nan duniya.
Amma malamai suna cewa a ranar tashin kiyama mutane za su san wannan hikimar filla filla a gidan aljanna. Allah ka samu na ciki. Saboda haka dole ne musulmi ya gaskanta cewar komi ya auku da mai kyau da mara kyau daga wurin Allah ne. Wannan kaga ayar Alkur'ani ce, wannan aya ce ta Alkur'ani. Qul kullum min indillah, ka ce kowanne daga wurin Allah ne. Saboda ka shi musulmi abin da ake so da shi ya yadda da kaddara, ya yadda cewar duk abin da Allah ya tsara mishi akwai adalci a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsara alkhairi, Allah kuma shi ya tsara sharri, amma yana da hikimar da ya sa ya yi waɗannan. To wannan hujja ce a guda ɗaya wanda ya kawo a nan. Ko da ke in ka ɗauki Shu'abul Iman ɗin, littafin al-Imam al-Baihaqi na asali, za ka samu shafuka sun kai kusan 70 wanda ya magana akan wannan matsala ɗin. Amma a nan an taƙaita, shine ma'anan muktasar, ya taƙaita magana da ya kawo mana hujjoji guda biyu kawai daga wannan hujja ta ayar Alƙur'ani, sai kuma ya ce wali hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, fi sahihain. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtajja Adamu wa Musa. Annabi Adam da Annabi Musa alaihi salam sun gwada hujjoji ma juna, shine ihtajja, wannan ya ba da hujja, wancan ya ba da hujja. Ibn Hajar da yake sharhi game da wannan hadisi na Abu Huraira, Fathul Bari, a mujallar na 11 shafin 512, ce wa fihi hujjatun li ahli sunna. Wannan hadisin hujja ce daga cikin hujjojin ahli sunna fi ithbatil qadari, cewa ana tabbatar da aukuwan kaddara, tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa al-Imam Baihaqi ya kawo wannan hadisin, don yana daga cikin hujjoji wanda malaman sunna suke kafawa game da al'amarin kaddara. Sannan wa khalqu af'alil ibad, duk aikin yan adam Allah ya tsara shi. Saboda ka ba abin da zai auku a duniyan nan ba tare da sanin Allah ba, Allah shi ya tsara. To kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, domin wannan hadisin Annabi yake ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an taɓa samun lokaci wanda Annabi Adam da Annabi Musa alaihi wasallam suka gwada hujja ma juna. To amma nan akwai mushkila. Mushkilar ita ce, Annabi Adam shine ɗan adam na farko da Allah ya halitta. Annabi Musa kuwa ya taho ne bayan bayyanar ma Annabi Ibrahim alaihi salam, domin yana cikin zuriyar Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yaqub kuma jikan Annabi Ibrahim ne. To kaga kenan tsakanin Annabi Adam da Annabi Musa babu wanda ya san tazaran banda Allah. Dubun dubatan shekaru babu wanda ya san tsawon sai Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mana ga inda suka haɗu ba, amma dai sun taɓa haɗuwa, shine abin da Annabi yake faɗa. Saboda haka yasa su malaman hadisi ya zama waɗanda ke sharhi game da wannan hadisin ya zama fahimtar su ta zo daban-daban game da wurin da suka haɗu ɗin, a ina suka haɗu, a ina ne Annabi Adam da Annabi Musa suka haɗu har suka yi muhawara. Na ɗaya, faƙila ya tamilu an yakuna fi zamanin Musa. Akwai malaman da suke ganin zamanin Annabi Musa alaihi salam yana da rai yana manzanci, yana da rai yana manzanci. Fa auhallahu lahu Adam mu'jizatan lahu. To saboda ya zama mu'jiza ga Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya raya Annabi Adam, sai Allah ya sake tada Annabi Adam ya bashi rai saboda ya zama mai mu'jiza ga Annabi Musa alaihi salam. Fa kallamahu, saboda haka sai Annabi Musa ya magana da Annabi Adam alaihi salam. Wannan ba abu ne wanda zai gagara ba, tunda Annabi Musa lokacin yana manzanci, lokacin yana isar da manzancin Allah, yana da rai, yana tsakanin Banu Isra'il. Allah yana iya haka gare shi don ya zama mu'jiza ga Banu Isra'il. Akwai waɗanda ke da wannan fahimta.
Sannan akwai na biyu, malaman da suke ganin kashafa lahu an qabrihi. Wata rana ne Annabi Musa alaihi salam Allah ya buɗe kabarin Annabi Adam, sai gashi Annabi Musa yana magana da shi. Wannan ma bai gagari Allah ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Saboda ka Allah yana iya yaye kabari, Annabi Musa alaihi salam ya ga Annabi Adam kuma su yi magana. Wannan ita ce fahimta ta biyu. Na uku, aw arahu Allahu ruhahu. Tana yiwa kuma ba wai Annabi Musa ya ga Annabi Adam da jikinsa ba ne, Allah ya haɗa shi ne da ran Annabi Adam, domin Allah yana iya haɗa mutum da rai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya haɗa shi da rayukan annabawa a lokacin da fil Mi'raj, lokacin da manzon Allah ya hau sama ya haɗu da annabawa tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Amma ai ba da jikunansu ba ne, rayuka ne kurum. To ba abin mamaki ba ne ya zamanto Allah ya yi ma Annabi Musa alaihi salam haka, ya nuna masa ran Annabi Adam, ya kai ga sun yi magana da juna. Sai na uku, aw arahu Allahu lahu fil manam. Tana yiwa kuma a mafarki ne. Akwai waɗanda ke da wannan fahimta, tunda mafarkin annabawa wahayi ne. Ru'yal anbiya'i wahyun, ru'yal anbiya wahyun, walau kana yaqa'u fi ba'dha ma yaqbalu ta'bir. Saboda haka yasa idan annabi yayi mafarki, to wannan mafarkin tabbas ne, ba a shakka game da shi, kamar yadda Annabi Ibrahim yake gaya ma ɗansa, ya bunayya inni ara fil manami, ya kai ɗana, na gani a mafarki anni azbahuka, ina yanka ka. Sai ɗan ya ce, a'a baba, kai abin da Allah ya ma umarni. Ashe ɗan ya gane umarnin Allah ne, wannan mafarkin umarni ne na Allah ga annabawa. Saboda haka annabawa ba sa mafarkin shirme. To ba mamaki Annabi Musa yana kwance yana bacci yayi mafarki. Wannan mafarkin tana yiwa a cikinsa ne Annabi Musa alaihi salam Allah ya haɗa shi da Annabi Adam sai suka yi muhawara. Na biyar, akwai waɗanda suke cewa aukana ba da wafati Musa, yana iya yiwuwa bayan Annabi Musa alaihi salam ya rasu. To tunda Annabi Musa ya rasu, kaga za su haɗu. Wannan ba shakka gaskiya ne. Idan Annabi Musa alaihi salam ya rasu, za su haɗu. Don haka ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin ajalinsa, a lokacin fitar rai, manzon Allah yake cewa fir rafiqil a'la, Allah ya haɗa shi da manzanni waɗanda suke mahalli mafi ɗaukaka. Saboda idan mutum ya rasu, Allah yana haɗa shi da waliyan Allah, yana haɗa shi da bayan Allah na ƙwarai. Saboda haka wannan ma abu ne wanda ke iya yiwuwa, saboda Allah zai iya ba mu labarin abin da yake aukuwa a tsakanin matattu. To abin da ya faru kenan ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam awwala ma mata Musa. Don haka Annabi Musa yana rasuwa, yana rasuwa sai gashi ya haɗu da Annabi Adam alaihi salam. Faltaqat arwahuhuma fi sama, sai rayukansu suka haɗu a sama. To wannan fahimtar ita ce ma Ibnu Abdulbarri ya fi dogara da ita. Ibnu Abdulbarri da yake malamin hadisi ne, shi yana da fahimtar cewa wannan haɗuwar ta kasance ne bayan Annabi Musa alaihi salam ya rasu, tunda shi Annabi Adam ya daɗe da rasuwa, sai Allah ya haɗa rayukan. To wannan ya tabbata babu shakka don annabawa suna haɗuwa. Saboda haka idan aka ce bayan rasuwan ne, to wannan hujjarsa tana da ƙarfi. Na shida, akwai waɗanda ke ganin lam yaqa ba'du wa inna ma yaqa'u fil akhirah. Wannan abin da ake faɗa bai riga ya auku ba. Annabi yakan ba mu labarin abin da bai ma riga ya auku ba, abin da zai auku a ranar tashin kiyama. Saboda haka suka ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da labarin abin da ya auku, Annabi yakan ba da labarin abin da bai auku ba, abin da zai auku a gidan aljanna ko a filin hisabi ko a kan siradi, saboda duk Allah yakan ba shi labari. To ba abin mamaki ba ne wannan ma yana cikin abubuwan da ba su riga sun aukun ba tukuna, sai an tashi a filin hisabi. Idan aka tashi a filin hisabi, mutane suna gaban Allah, wanda za su je wuta, waɗanda za su je aljanna. Sai Annabi Musa ya dubi Annabi Adam, sai su fara magana, sai su fara gwada hujja ma juna. To wannan fahimtar ma haka ne, saboda ba shakka a ranar tashin kiyama za a samu muhawara a tsakanin mutane. Sai na bakwai, Ihtimalu an yakuna zalika barba masalin. Akwai malaman da suke cewa abin ma bai taba aukuwa ba, misali ne kurum Annabi Muhammad ya ba mu. Lawujtama'a laqala zalika, kamar annabi yana cewa da dai Annabi Musa da Annabi Adam za su haɗu, to ga da kuwa ga abin da zai auku. Da dai za su haɗu, to da ga abin da zai auku. To me yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba, me yasa wannan abin ya auku da Annabi Musa kawai? Tunda Annabi Musa ba shine manzo na farko ba, kaga Annabi Nuhu ya riga shi. Amma me yasa Annabi Nuhu bai yi irin wannan muhawara da Annabi Adam sai Annabi Musa alaihi salam? Shine malamai suka ce li'annahu nabiyyun bu'isa bi takalifi shadida, saboda duk manzanni waɗanda suka gabaci Annabi Musa babu manzon da ya samu shari'a mai wahala kama Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa shine wanda ya samu shari'a mai wahala, ya yi fama da mutanensa, su ne Banu Isra'il. Saboda haka yasa babu annabin da labarinsa yake da yawa a littafin Alkur'ani kamar Annabi Musa alaihi salam. Kasancewar Annabi Musa ya wahala da Banu Isra'il, shi yasa ya ga yana ma da buƙatar magana da Annabi Adam alaihi salam. To la shakka in ka dubi sharhin da malamai suka yi ma waɗannan hadisai, za ka ga waɗannan bayanai da muka kawo kamar guda bakwai, wanda a ƙarshe dai Ibnu Abdulbarri yake cewa mata baqatil hiyalu fi kashfil mushkilati lam yabqa illa taslimu. Idan malaman hadisi suka yi iya ƙoƙari su warware mushkila suka kasa, sai su gane cewar ba abin da ya fi dacewa kamar a bar ma Allah iliminsa. Idan al'amari ya gagara sai a ce to wallahu a'lam, Allah shi ya fi sani. Ibn Abdulbarri ya ce mislu hada indi yajibu fihi taslimu. Irin waɗannan hadisai da sukan zo daga bakin manzon Allah, to kar ka yadda ka sa tunani a ciki, ka miƙa wuya ga abin da manzon Allah ya faɗa kurum. Wala yuqafu fihi ala tahqiqi, kar ka ce za ka tsaya sai ka tabbatar da haƙiƙanin ga abin yanda ya auku ko ga wurin. Li'annahu lam nu'ta min jinsi hadha al-ilmi illa qalila. Shi wannan ilimin Allah bai ba mu dan adam ba sai mutane kaɗan, mutane kaɗan kawai Allah ya ba su. Saboda haka wani ilimi ne wanda ba ka da wanda zai iya kafa maka hujja a kansa banda Allah. Yanzu idan aka gaya maka mutum ya rasu ya haɗu da wani, kaga abu ne wanda ilimi na zahiri ba zai tabbatar da shi ba, ilimi na zahiri ba zai tabbatar ba, amma haƙiƙa gaskiya ne babu shakka, domin akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Kamar misali Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗi haka a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 24 shafin 368, ya ce hal yajtami'u ruhul mayyit ma arwahi ahlihi wa aqaribihi. Kamar misali idan ka mutu, idan mutum ya rasu, shin zai haɗu da iyalansa bayan ya rasu ko ba zai haɗu da su ba? Ba ma iyalai ba, da 'yan uwanka da dangi da abokai da makwabta, za ku haɗu ko ba za ku haɗu ba? Sai ce babu shakka za ku haɗu. Saboda me? Saboda an samu hadisin manzon Allah. Wannan hadisin riwayar Abu Ayyub al-Ansari wa gairuhu, wanda ba ma shi kadai ba, sahabbai da suka ruwaito hadisin suna da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nafsal mu'min idza qubidat, idan Allah ya aiko aka karɓi ran mumini, talaqaha ahlur rahmati min ibadillah. Tunda an ce mumini, idan Allah ya aiko a karɓi ran mutumin ƙwarai, to idan mala'iku suka karɓi wannan rai suna kai shi ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlur rahma min ibadillah, bayan Allah waɗanda Allah ya nufe su da rahama. Allah ka samu damar shiga cikinsu. Don in mutum ya rasu, Allah yana kai ransa. Idan mutumin ƙwarai ne sai a kai inda ake tara rayukan mutanen ƙwarai. Shine annabi ya kira su ahlur rahmati min ibadillah. To idan mala'ikan ya karɓi ran aka kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Bayan an gama komai za a kai rai ɗin wurin da ake tara rayukan bayin Allah. Sai ce to waɗannan rayukan talaqauna, za su karɓe shi, talaqauna bashira min ahli duniya. Saboda haka za yanda ka san idan mutum ya dawo gida akan tare shi, to haka ‘yan uwanka za su tare ka matattu, da iyaye da ‘yan uwa da ‘ya'ya da ƙanne. Idan mutum ya rasu, idan dai ya dace ya yi kyakkyawan ƙarshe, to Allah zai kai shi inda ake tara rayukan muminai. Lokacin taransa suke yi, in ji manzon Allah, kamar yadda ka san ake taran bako idan ya iso, ana taransa. To lokacin don ribibi za a yi, an kawo ransa, to sai wasu suke su riƙa cewa unzuru sahibakum yastari, ku ƙyale shi ya huta. Wasu daga cikin waɗannan matattun za su ce ku ƙyale shi ya huta, fa innahu fi karbin shadid, har yanzu yana cikin damuwa game da duniya, akwai ragowarta, yana cikin damuwa mai tsanani, ku bar shi sai ya huta. Manzon Allah ya ce thumma yas'alunahu, har ma za su riƙa mata tambaya idan hankali ya kwanta, za su riƙa mishi tambaya ma fa'ala fulan. Saboda haka wani zai zo ya ce makwabci na ɗin nan ina labarinsa? To sai ya ce a'a, to ai makwabcin kamata ya riga ya mutu ai tun dadewa. Wani kuma zai tambaya hal tazawwajat fulana, wance ta yi aure? Kaga kenan har ma irin wannan duk tambayar ana yi, manzon Allah ke ba da labari. Ashe kaga wata rayuwa ce mai zaman kanta kamar yadda muke rayuwa a yanzu. Wannan yasa Ibnu Abdul Barri yake cewa mas'ala ta al'amarin gaibu, miƙa wuya ga Allah shi ya fi dacewa, domin wannan ilimin Allah bai ba ma ɗan adam ba. Waɗanda suka samu ilimin ba su da yawa, daga cikinsu akwai manzon Allah. Saboda haka annabi sai ya riƙa ba mu labari, amma kai hankalinka ba zai ɗauka ba, saboda ƙarfin ilimin ya fi tunaninka. Saboda haka fa idza sa'aluhu, idan suka tambaye shi anir rajuli qad mata qablahu, ina labarin wane kuma ya riga shi mutuwa tuntuni, sai ya ce a'a, bai iso nan ba ne har yanzu. Ya ce ai kad mata zaka qabli, ai ya riga ni rasuwa. Ashe kaga sun san sun mutu, matattu suna sanin sun mutu, har ma mutum in ya rasu ya san ya rasu. Saboda haka suke tambayin shi ina wani, ya ce a ai ya riga ni rasuwa, bai iso ba. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji manzon Allah. Da sun ji haka sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sun san makomarsa ba ta yi kyau ba. Don duk mutumin da ba a kai shi wannan gurin ba, to abin da suke cewa zuhiba bihi ila ummihi hawiya, an kai shi ga uwarsa alhawiya. Kaga wannan ita ce fassarar wannan aya, fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce alhawiya, domin yaro in ya fita dama gurin uwarsa yake komawa. To duk mutumin da ya mummunan mutuwa, uwarsa ita ce alhawiya. Saboda haka sai ka ji kowa yana cewa bi isatil ummi, tir da uwa, tir da uwa ta zama uwar mutum ta zama alhawiya, bi isatil murabbiya, tir da uwar sannan tir da yan renon. Haka kuma matattun ma suke faɗa, uwar tir da ita, sannan wanda ta rena shi ma tir da shi, saboda makomansa kaga ya zama wuta. Shine sai manzon Allah yake ce masa habbai, inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum, wallahi ayyukanku ana nuna ma danginku, aikin da kuke ana nuna ma danginku, wa ashairikum, ana nuna wa makusantanku da danginku, min ahlil akhirah, waɗanda suna lahira tuntuni. Kaga kenan aikin da kake yi matattu suna sani, kai na ƙwarai ne suna samun labari, na banza ne suna samun labari. Ba wai ana kai musu labarin abin da ya auku Abuja ranar kaza, a'a ba wannan ba. Wane mutumin ƙwarai ne za a ba su labarin haka, wane mutumin banza ne za a ba su labari. Shine manzon Allah ya ce fa in kana khairan farihu wastabshiru, idan aka kai musu labari na alkhairi sai su ringa murna suna albishir, su ringa murna suna albishir, wani zai iso gare mu. Wa qalu, za su riƙa sai har ma suna masa addu'a, Allahumma hadha fadluka wa rahmatuka, wannan falalarka ce ya Allah, wannan rahamarka ce, fa aqim ni'mataka alai, Allah Tunda mun ji labari wane yana ƙoƙarin sallah, Allah ka tabbatar da shi akan sallan nan. Tunda an ce wane yana ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, Allah ka ƙara masa himma. Wane tunda an ce mai azumi ne, Allah ka tabbatar da shi akan wannan sunna. Fa aqim ni'mataka alai wa amithu alaiha. Allah kar ka bar dan uwanmu nan ya mutu face yana wannan aikin, kar ka sa ya fasa kafin ya mutu. Ka ji fa addu'a suke maka ma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce wa yu'radu alaihim amalul musi, to shi ma mutumin banza ana nuna musu aikin shi. Saboda haka za a ce ga aikin wani, to shi din ma kuma addu'a suke masa, Allahumma ya Allah alhimhu amalan saliha, kai masa ilhaman aiki na ƙwarai, tarda bihi, wanda dalilinsa zaka yarda da shi, wa tuqarribuhu ilaika, a dalilinsa zaka kusantar da shi zuwa gare ka. Wannan ya nuna matattu suna addu'a. To abin da zai tabbatar maka ai ba matattu tun da rayuka ne, mala'iku ma Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani suna addu'a, bare kuma an ce ma matattun mumine suna addu'a. Wannan babu shakka gaskiya ne. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, yana Kitabul Jana'iz, babu ma yulqa bihi almu'min min alkarama inda khuruji nafsihi. Yayi babi akan irin karamar da mumini yake samu a bayan ransa ya fita. Bayan ranka ya fita, wata karama ce mutum yake samu wanda ta fi duniya daɗi gaba ɗayanta. Hadisin yana Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, hadisin 3887, yana Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahihul Jami' Sagir hadisin 491, kuma yana Silsilatu Sahiha hadisin 309. Al-Imam Abu Dawud shi ma ya ruwaito. To sai mu dawo ga hadisin nan. Abin da yasa Ibnu Abdul Barri yake cewa labarin da Annabi ya bayar, haɗuwar Annabi Adam da Annabi Musa alaihi salam, wani abu ne mai yiwuwa ga Allah, ba abin da ya gagari Allah. To wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana babun fil qadari. Abin da ya faru kamar da ya zo a Sunan Abi Dawud. Qala Musa ya Rabbi, Annabi Musa ne ya fara sai ya ce ya Allah, arini Adama, ka nuna min Annabi Adam. Kaga sai da ya roƙi Allah, Annabi Musa ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa Annabi Adam. To sai Allah ya haɗa su. To da ya haɗa su, mu ci gaba da karatu. Faƙala Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, riwaya ta al-Imam Abu Dawud, faƙala lahu Musa, da Allah ya haɗa Annabi Adam da Annabi Musa alaihi salam, sai Annabi Musa ya ce ma Annabi Adam, ya Adamu anta abuna, ya kai Adam kai ne babanmu, khayyabtana, ka taɓar da mu, ka sa mun taɓe. Ka kamar Annabi Musa yana faɗa ma Annabi Adam, dalilin ka muka taɓe, wa akhrajtana min aljannati, dalilin kai ka fitar da mu daga gidan aljanna, in ji Annabi Musa. To kuma haka ne, saboda law lam yaqa'il aklu min ash-shajara lam yaqa'il ikhraju min aljanna. In ba dan Annabi Adam ya ci ɗan itaciyar da Allah ya hana shi ba, da ba a fita ba. Kaga Annabi Adam shi ya ci ɗan itaciya, Allah ya hana. Ya kai Adam, kaga aljannan nan da kai da Hawwa'u ku yi walwalar ku, duk abin da ke aljanna an halatta muku, amma banda bishiya ɗaya tak, kar ku ci ɗanta. To da Annabi Adam bai ci ɗan icen ba, kaga kenan da ba a fitar da shi daga aljanna ba. Walau lam yaqa'il ikhraj, idan ba aka fitar da mutum daga aljanna ba, ma tasallatu alaihim ash-shahawat wa shaytan, shaytan ba zai samu iko a kansu ba, sha'awa ba za ta samu iko akan ɗan adam ba. Wanda kuma da sha'awa da shaidan su ne musabbabi na al'igwa wal gayyu diddur rushdi, su suke raba mutum da shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala, su raba shi da biyayya bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda cikin aljanna ba zai yiwu ba, sai an fito daga aljanna. To iya maganar Annabi Musa kenan a nan. Faqala lahu Adam, sai Annabi Adam ya ce masa, ya Musa. Kaga shi Annabi Musa ya faɗi hujja Hujja ya faɗa, shi yasa ake kiransa almuhajaja. Wannan ya kawo hujja, wannan ya kawo hujja. Annabi Musa ya ba da hujjar dalilin wahalar ɗan adam annabi Adam ne, domin da ba dan ya ci ɗan itaciya ba, da ba a bar aljanna ba. Shi kuma annabi Adam sai ya ce, ya Musa, istafaka Allahu bi kalamihi, Allah ya zaɓe ka da maganarsa. Saboda babu shakka banda Annabi Musa babu ɗan adam da ya yi magana da Allah mubashara, babu shi a doron duniya. Wa khatta laka taurata biyadihi, kuma Allah ya zana maka at-taura da hannunsa. Kaga Annabi Musa yana ƙirga falalar Annabi Musa alaihi salam, annabi Adam kai yana ƙirga falalar Annabi Musa. Ya kai Musa, Allah ya zaɓe ka da maganarsa, kuma da Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Inni istafaituka bi kalami, Allah ya zaɓe ka da maganarsa. Wa khatta laka taurata biyadihi, kuma Allah ya zana maka at-taura da hannunsa. Sai annabi Adam ya tambaye shi, atalumuni, yanzu kana zargina ala amrin, akan wani al'amari qaddarahu Allahu alai, wanda Allah ya kaddara min shi, qabla an yakhluqani bi 40 sana, kafin Allah ya halicce ni da shekara 40 ya riga ya kaddara min wannan sai ya faru da ni. Yanzu kana zargina akan na yi wannan abin? Kala sai manzon Allah da ya faɗi wannan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa hajja Adamu Musa, sai annabi Adam ya ƙure Annabi Musa alaihi salam, saboda ba magana da Annabi Musa kuma zai yi. In ka dubi sharhin wannan hadisin, Ibn Hajar, Fathul Bari, a mujallar na 11 shafin 512, yake cewa abin da annabi yake nufi da fahajja Adamu Musa galabahu bil hujjati, wato annabi Adam ya ci ƙarfin Annabi Musa da hujja, ya fi ƙarfinsa da hujja. To in ka dubi sharhin da malaman hadisi suka yi wannan hadisin, kar ka yadda ka yi shakkar sama, domin Ibn Abdulbarri yana cewa hadal hadisu sabitun bil ittifaqi, wannan hadisin tabbatacce ne, duk wani masanin hadisi da aka yi a tarihi ya tabbatar wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Ya samu tabbaci daga Abu Huraira, waɗanda suka ruwaito daga Abu Huraira jama'atu min tabi'in, ba mutum ɗaya ba, tabi'ai masu ɗimbin yawa. Kamar yadda Ibn Abdulbarri, Ibn Hajar yake cewa an ruwaito hadisin an nabi min wujuhin ukhra min riwayat al-a'immati siqat, duk malaman da suka ruwaito hadisin nan amintattu ne, sai da aka samu hanyoyi guda 10 daban-daban waɗanda aka rawaito hadisin daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kuma inda za ka dubi hadisin yanda ya taho a Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud da sauran littafan hadisi, za ka ga wasu wuraren akwai inda ba a ambata a wasu wuraren ba. Kamar a nan ya gutsuro mana hadisin ne kawai, amma idan kana so ka ga cikakken hadisin, in ka samu Sahih Bukhari na Kitabul Qadari, akwai babi da al-Imam Bukhari yayi musamman, babu tahajja Adamu wa Musa inda Allah. Yace inda Allah, annabi Adam da Annabi Musa sun gwada hujja a wajen Allah, a wajen Allah. Wannan dalilin yasa aka samu wasu malaman da suke cewa ai shi kansa al-Imam Bukhari yana da fahimtar abin ya auku ne a filin hisabi, saboda filin hisabi ne za a yi magana a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine hadisin 777. Hadisin yana Sahihu Muslim, shi ma al-Imam Muslim sunan babin da yake nan, babu muhajjati Adama Musa alaihi salam, hadisin 2579. Wato hadisin yanda ya taho, Annabi Musa alaihi salam ya ce ma annabi Adam, anta allazi khalaqaka Allahu biyadihi, ya kai Adam, kai ne fa Allah ya halicce ka da hannunsa. Wato kowanne daga cikin Annabi Musa da annabi Adam alaihi salam, kafin ya yi magana sai ya bayyana darajar wannan annabin. Ba wai haka kawai Annabi Musa ya kama faɗa ga annabi Adam alaihi salam ba, sai da ya yabo ya bayyana darajar annabi Adam, ya ce Anta allazi khalaqaka Allahu biyadihi, kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, wa asjada laka mala'ikatahu, kuma ya saka mala'iku su maka sujuda. Akwai riwayar da ta zo ya ce wa nafakha fika min ruhihi, kai ne fa mutumin da Allah ya busa maka daga rai da kansa, ba mala'iku aka turo ba. Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa, Allah ya busa ma annabi Adam rai da kansa. Wa askanaka jannatahu, kuma Allah ya zauna da kai a gidan aljanna. Banda annabi Adam babu wanda ya samu wannan, wanda ya zo a kitabu ahadisul anbiya na Sahih Bukhari, na kitabu tauhid kuma ya kawo riwayan ababuka daban-daban. Sannan sai ya ce akhrajta zurriyataka, kaga sai da ya fara yabo gare shi, sai ya ce to sai ka fitar da zuriyarka daga wannan aljanna da Allah ya zauna da kai. Wata riwaya ne cewa fa ahabattan nasa, ka zama sababin saukan mutane bi khati'atika ila al-ardi, ta dalilin laifin da kai ma Allah sai mutane Allah ya saukar da su duniya. Wannan yana cikin dalilai da suke nuna cewar aljanna a sama take ba a ƙasa ba, domin alƙur'ani abin da yake faɗa kenan. Allah madaukake yana cewa ihbitu minha jami'an, ku sauko. To shi ma abin da hadisi ya faɗa kenan, fa ahbattan nasa bi khati'atika ila al-ardi, sai kai sababin saukan mutane zuwa ƙasa. Kamar misali a Sahihu Muslim kitabul qadar ya ce fa qala lahu Musa, Annabi Musa ya ce anta Adamu allazi agwaita nasa, kai ne Adam wanda dalilinka mutane suka halaka, wa akhrajtahum min aljanna, ka fitar da su daga aljanna. Wato farkon haɗuwar su annabi Adam bai san Annabi Musa alaihi salam ba, ya roki Allah ya ce ya Allah ka nuna min annabi Adam, sai Allah ya haɗa su. To amma Annabi Musa da yake bai san shi ba sai ya fara tambaya gare shi, kai ne Adam wanda dalilinka muka fita daga aljanna? Kala sai annabi Adam ya ce na'am ni ne. Sai ya ce to falima akhrajtana wa nafsaka min aljanna, ni na ce Allah ya haɗa mu ne saboda in maka tambaya, wai me yasa kai ka fitar da mu kuma ka fitar da kanka kai ma daga aljanna? Dan duk wannan wahalar da ake sha in ba dan ka fitar, in ba dan kai ba da duk muna aljanna kawai. To kaga wanda ya wahala shi ya san dama damuwarsa. Don Annabi Musa ya wahala, saboda tsabar wahalarsa ta sa Allah ya saka labarinsa a Ƙur'ani ya fi na kowane annabin Allah. To Annabi Musa ya yi fama da banu Isra'il, waɗanda ma ka duba rayuwarsa shi yana da mu'jizozi, ga mu'jizozi daban-daban, amma wannan bai sa ya samu sauƙi a wajen banu Isra'il ba. So sai akwai riwaya ma da yake rantsuwa, fa wallahi laula ma fa'alta, wallahi na rantse da Allah in ba dan abin da kai ba ya kai Adam, ma dakhala ahadun min zurriyatika nara, duk zuriyarka da babu wanda ya shiga wuta, ya za ka saba ma Allah? Faƙala lahu Adam, sai annabi Adam ya ce ya Musa, ya ce masa kai ne Musa ɗan Imrana? Iyi. Istafaka Allah bi kalamihi, kai ne wanda Allah ya zaɓa yi magana da shi kai tsaye. Kaga kenan kowa ya san ɗan uwan shi. Annabi Adam ya san Annabi Musa alaihi salam, saboda annabi Adam Allah ya ba shi ilimi. Kar mu manta babu ɗan adam mai ilimin annabi Adam. Allah ya sanar da shi ilimi wanda a dalilin haka ya samu ɗaukaka a wurin mala'iku. Saboda haka annabi Musa, annabi Adam ya san falalar da Allah ya ma Annabi Musa alaihi salam. Wa khatta laka biyadihi, Allah ya maka rubutun littafi da hannunsa, saboda hatta alqur'ani ba a gaya mana Allah ya rubuta da hannunsa ba, amma at-taura Allah ya rubuta shi ne da hannunsa. Kuma wannan ya samu hadisai ingantattu daga manzon Allah. Anta Musa allazi a'taka Allahu ilma kulli shay'in, ko ba kai ba ne Musa nan da Allah ya bashi ilimin komai, in ji annabi Adam. Kuma haka ne, saboda at-taura tana ɗauke da ilimin komi, alqur'ani ma ya tabbatar da wannan. Kala sai Annabi Musa ya ce ana Musa, ni ne Musan, ni ne mai wannan siffofin duka. Kala sai ya ce nabiyu bani Isra'il, annabin bani Isra'ila ɗin nan, in ji annabi Adam. Kala sai ya ce na'am, eh ni ne. Wa qarrabaka najiya, kai ne wanda Allah ya matso da kai, ya gana da kai. Wa a'taka alwaha, Allah ya baka wasu alluna, fiha bayanu kulli shay'in.
Waɗannan alluwan, wato allunan akwai bayanin komi. Faƙala Annabi Musa ya ce na'am, ni ne. Sai ya ce anta allazi kallamaka Allahu min wara'i hijabin, kuma kai ne dai Musan da Allah ya maka magana babu shamaki a tsakaninka da shi. Walam yaj'al bainaka wa bainahu rasulan min khalqihi. Allah bai aiko wani daga cikin halittunsa ya zama ɗan saƙo zuwa gare ka ba. Allah ya yi magana da kai kai tsaye babu shamaki. Kai ne Musan? Kala ya ce na'am, ni ne. Ya ce to tun da kai ne kuma kana da attaura wanda akwai ilimin komai, fa kam tajidu fi taurati, da ka karanta attaura, a cikin attauran me aka rubuta? Annahu kataba alayya al'amala alladhi amiltuhu. Ai a cikin attauran Allah ya rubuta cewar ya rubuta min aikin da na yi ɗin nan ƙabla an ukhlaqa, kafin a halicce ni. Allah sai ya bayyana shekarun ma da aka rubuta kafin a halicce ni. Me ka gani a attaura? Sannan Musa ya ce eh to lallai haka ne, 40 sana. Na gani an ce shekara 40 kafin a halicce ka an rubuta za ka yi abin da ka yi. To kaga an gama yi, tunda ka karanta kuma yanzu ya za ka tambaye ni? Shi sa Annabi Muhammad ya ce ai Annabi Adam ya kura Annabi Musa, saboda Annabi Musa ya ce an baka attaura, cikin attaura akwai ilimin komi. Tunda akwai ilimin komi akwai ilimin Annabi Adam, abin da ya faru da Annabi Adam, kuma akwai wannan bayanin karara. To da Annabi Musa ya sallama sai ya ce atalumu ne, yanzu zaka zarge ni ala amrin qaddarahu Allahu alayya, akan al'amarin da Allah ya kaddara min qabla an yakhluqani bi 40 sana, kafin Allah ya halicce ni da shekara 40. Wato Allah ya rubuta, wato abin da malamai suke cewa, wannan ya zo ta bayanin Ibnul Jauzi. Ibnul Jauzi yana cikin wannan suka sharhin Sahihul Bukhari da Muslim. Yace al-ma'lumatu kulluha qad ahata Allah biha ilmullah al-qadim. Duk abin da zai auku a duniya tuntuni, tun dadewa Allah ya san su, tun dadewa, qabla wujudil makhluqati kulliha, kafin ma halittun Allah ya samar da su, Allah ya sani za a haifi wani a wuri kaza, kuma zai girma wuri kaza, kuma kaza zai auku da shi. Tuntuni Allah ya sani, tun ma bai yi halittan ba. To amma rubutawan ya samu lokuta mabambanta. Ilimin Allah wannan yana nan tuntuni, amma kuma Allah ya yi umarni a rubuta abin da zai auku. To kaga abin da za a rubuta ai wanda yake cikin ilimin Allah ne. Lakin kitabatuha waqa'at fi awqatin mutafawita, saboda haka sai zama lokuta daban-daban ake rubutawan. Kuma wannan hadisi ya inganta, yana Sahihu Muslim, inda manzon Allah yake cewa inna Allah qaddara al-maqadir qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50 alf sana. Allah ya kaddara duk abin da zai auku, ya sa an rubuta, ya kaddara kafin a halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Kafin a yi halittar sammai da ƙasa shekara 50,000, Allah ya rubuta kimar komi, tuntuni Allah ya rubuta. To amma kuma wancan rubutun na shekara 50,000 kafin a halicci halittu, wannan ba shi kaɗai ba ne. To sai zama akwai kuma rubutun da Allah yake yi. Kamar misali, idan mala'ika, idan za a halicci ɗan adam a cikin mahaifa, to maniyyi idan ya kai 43, Allah sai ya turo mala'ika. Wannan mala'ikan Allah zai gaya masa abubuwan da za su auku ga wannan jinjiri. Saboda haka mala'ikan zai rubuta, in ya rubuta ya fita. Kaga wannan ma wani rubutu ne, banda wancan rubutun da aka yi shekara 50,000 kafin halittar samai da ƙasa. To abin da ya faru da shi ma Annabi Adam kenan. Ai ka san mu halittar mu daban da ta Annabi Adam alaihi salam. Abin da ya faru shine shi Annabi Adam alaihi salam ba a halicce shi a cikin mahaifa ba, ba a halicce shi a mahaifa ba. Saboda haka abin da Allah ya sa shine a kwaɓa ƙasan halittan shi. Da aka kwaɓa ƙasan halittan, maimakon mu 43, sai Allah ya bar ƙasan tana kwaɓe shekara 40.
An kwaɓa ƙasan halittarsa sai dai shekara 40, sannan sai Allah ya fidda halittar. Wannan hikimar Allah ne. Allah yana iya halittarsa a kiftawar ido, amma hakan Allah ya tsara, saboda kowace halitta da yadda Allah ya kaddara zai yi ta. Shi annabi Adam da aka tara ƙasan aka kwaɓa, bayan an kwaɓa sai aka barta, sai da aka samu shekara 40 sai Allah ya fitar da halittar annabi Adam alaihi salam. To wannan shekara 40 ɗin shi yake daidai mu kuma namu lokacin da mala'ika ke shiga, lokacin da ake kaddara shekarun da mutum zai a rayuwarsa da kuma makomarsa. To shi kuma annabi Adam alaihi salam waɗannan shekaru 40 da yana kwaɓe alaka, a lokacin Allah ya rubuta abubuwan da za su auku ga annabi Adam. Ba wai kuma da can ba a riga an rubuta ba ne, akwai wancan rubutu wanda Allah ya yi a cikin Lauhil Mahfuz. To haka nan idan lokaci ya yi sai Allah ya sa a rubuta abu sai a kawo shi. Shi yasa ake kiransa kaddara, saboda komi yana zuwa a kimance. To haka Allah ya kimanta lokuta daban-daban waɗanda yake halittu, kamar shi annabi Adam waɗannan shekaru 40, kana fi muddati 40 sana, a daidai wannan lokacin ne Allah ya rubuta abin da zai faru da shi. Sai zama wannan labarin yana cikin littafin Attaura, kuma Annabi Musa ya karanta alaihi salam. Shine manzon Allah ya ce fa hajja Adamu Musa, sai gashi annabi Adam ya ƙure Annabi Musa alaihi salam. Sai da ya faɗa sau uku, ko da yake anan ya kawo sau ɗaya. Manzon Allah sai da ya maimaita shi sau uku. Fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa salasan. Manzon Allah sai da ya faɗa sau uku. Annabi Adam ya ƙure Annabi Musa, annabi Adam ya ƙure Annabi Musa, annabi Adam. To amma akwai riwaya da ta zo a Sunan Nasa'i, fa khasama Adamu Musa, sai annabi Adam ya ci ƙarfin husumar Annabi Musa. Fa khasama Adamu Musa. To akwai mushkila game da wannan hadisi kafin mu bar babin nan. Abin da yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo mana hadisin nan saboda ya tabbatar mana da kaddara. Kaga kenan akwai kaddara. Allah ya riga ya rubuta abin da zai faru, kuma ya kawo mana aya ta Alqur'ani, wanda Alqur'ani Allah yake cewa qul kullum min indillah, kowanne da mai kyau da mara kyau daga wurin Allah ne. In baka yarda da wannan ba, to gaba ɗaya addinin ka ba zai samu matsala. Gaba ɗaya addinin ka zai samu matsala. Yana daga cikin dalilai da suke nuna gaskiyar manzon Allah. Annabi ya taho da bayanai na ilimi wanda hankali ya ɗauka. Da dai annabi ya taho sai ya ce ai mai kyau daga Allah ne, mara kyau ba Allah ne ya tsara ba. To kaga kana nuna kenan akwai wanda ya fi ƙarfin Allah. Amma sai manzon Allah ya taho da bayanin da hankali ya ɗauka, da mai kyau da mara kyau duk tsarin Allah ne. Kaga kenan shi kansa shaidan bai gagari Allah ba. Amma Allah yana da hikima. Duk abin da Allah ya akwai hikima, kuma Allah ba azalimi ba ne. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ilimin gaibi, ilimin kaddara, ilimi ne da Allah ya bar ma kansa sani. Saboda haka kar ma ka sa tunaninka a ciki. In ka sa tunani za ka iya halaka. Saboda haka kar ma ka sa tunani, ka yarda da Allah kawai. Mushkilar da take tare da wannan hadisin shine, kaga Annabi Musa, mutane da yawa sai suna ɗaukan cewar Annabi Musa alaihi salam yana zargin annabi Adam saboda laifi da ya yi ma Allah, kuma ba haka ba ne. Domin inda akan laifi ne, ai shi ma Annabi Musa ya yi laifin ko? Gashi na a suratul Araf, a suratul Qasas, kuma in ka dubi Alqur'ani wurare daban-daban inda Allah maɗaukaki ya faɗi da ya ba mu labarin annabi Adam alaihi salam, inda duk Allah ya kawo labarin annabi Adam da Hawwa'u, to zaka ga Allah ya ce sun nemi gafara kuma ya yafe. Kamar misali a suratul Araf aya ta 23, qala rabbana zalamna anfusana, da annabi Adam da Hawwa'u suka ce ya Allah mun cuci kawunan mu. Kaga ba su danganta abin ga kaddara ba, ba su ce Allah ka kaddara mana za mu saba maka ba, sai suka ce mun cuci kawunan mu. Kaga sun yadda ke na laifinsu ne. Sai suka ce wa in lam taghfir lana wa tarhamna, in baka gafarta mana ba, in baka yi mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, lalle za mu tabbata cikin masu hasara. Kaga ya nuna cewa sun gane laifinsu, sun nemi gafaran Allah. To shine Ibn Taymiyya a nan Yake cewa abubuwa guda biyu ne. Na farko akwai musiba, musiba da take samun mutane. Musiba ce ta samu Annabi Adam min aklihi min shajara, da har ya ci dan wannan bishiyar. Saboda haka sai Annabi Musa yake ce masa, bima za a kharajtana wa nafsaka min aljanna, yaya ka fitar da mu daga aljanna, ya ka ƙyale har ka kai ga saba ma Allah, ya ka ƙyale har ka kai ga wannan sabon wanda kai ka sani an hana ka, to me yasa ka bi? Kaga shi Annabi Musa ba wai na zargin sa saboda yayi sabon ba ne, me yasa ma ka yadda ka saba ma Allah? Lam yalumhu bi majarrad kaunihi aznaba zamban. Ibn Taymiya yake cewa Annabi Musa ba wai yana zargin Annabi Adam akan yayi laifi ba ne, ba zargin sa yake akan hakan ba, saboda ai in ma yayi laifi to ya tuba. Sai Ibn Taymiya ya ce fa inna Musa ya'lam anna ta'iba min az-zambi la yulamu. Ai Annabi Musa ya fi kowa sani in mutum yayi laifi ya tuba to ba a zargin sa, ba a masa fada. Saboda haka har da yake tambaya Annabi Adam, yana tambayar shi ne akan me yasa ka bar har ma ka kai ga saba ma Allah, me ya kai ka wannan? Saboda haka kana Adam ya taqidu raf al-malami anhu li ajli al-qadar. Shi kuma Annabi Adam sai yake nuna masa cewar ai idan Allah ya kaddara zan ci dan bishiya, kana ganin zan iya hana kaina? So kaga kenan yana nuna ma Annabi Musa Allah ya riga ya kaddara za a yi, shi yasa yi. Kaga kenan Annabi Musa ba wai na mar faɗa ne akan zunubin ba. Kuma wannan yana cikin abin da malaman suna suke tsawatar mana dangane da shi wannan labari. Kamar misali Ibn Kasir a littafin Al-Bidayatu wan Nihaya, shi ma ya zo da labarin nan, yana mujallar na farko shafi na 191, yake cewa man kazau bi hadal hadis fa mu'anidun, duk wanda ka ji ya karyata wannan hadisin to wato tsaurin kansa ya wuce iyaka. Allah ka tsare mu. Sai ce li'annahu mutawatir, saboda hadisin mutawatiri ne, an rawaito shi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce na nahika bihi adala wa hibzan wa itqana. A ce ma Abu Hurairah ya rawaito, ko a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah mai ƙarfin ilimi ne, mai kiyaye hadisi ne. Summa huwa marwiyun an ghairihi min as-sahaba, baya ga cewar ma ba Abu Hurairah ne kaɗai rawaito hadisin nan daga manzon Allah ba, akwai Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Jundub bin Abdullah al-Bajali. Waɗannan sahabbai duk sun rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace man ta'awwalahu bi tilka ta'wilati fa huwa ba'idun min al-lafzi wal ma'na. Kar ka yadda kai amfani da wannan hadisi akan cewar mutum yana iya kafa hujja da kaddara akan sabon Allah, ba haka ba ne. Yace ga dalilai. Na ɗaya, Annabi Musa alaihi salam la yalumu ala amrin qad taba minhu, baya zargin Annabi Musa akan al'amarin da Annabi Musa yayi wanda kuma Allah ya yafe mishi, wanda manzon Allah yake cewa at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Mutumin da ya tuba daga zunubi, Annabi ya ce kamar ma bai taba zunubi ba ne. Hadisin Abdullah bin Mas'ud da Abu Sa'id al-Khudri, kuma hadisin yana da kyau, yana Sahihul Jami' Sagir hadisin 3008. Manzon Allah ya ce mutumin da ya tuba kamar ma bai taba zunubi ba ne. Saboda haka yasa a ranar tashin kiyama zunubin ma Allah sai ya mai da shi lada. At-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu. To tunda Annabi Musa ya san da haka, dan me zai zargi Annabi Adam akan zunubin da Allah ya gafarta mishi? Yace na biyu, Annabi Musa alaihi salam shi kansa qatala nafsan, ya kashe wani mutum, ya taba buge wani mutum ya faɗi ya mutu. Lam yu'mar bi qatlihi, kuma gashi Allah bai ce ya kashe mutumin ba. Nan take ya roki Allah, kuma shi ma Allah ya gafarta mishi. Kaga kenan da Annabi Adam da Annabi Musa duk sun saba ma Allah kuma sun nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta musu. Wanda ya zo a Suratul Qasas aya ta 16, qala rabbi inni zalamtu nafsi, haka Annabi Musa ya faɗa bayan ya mangaje wancan mutumin ya faɗi ya mutu. Ya ce ya Allah, na zalunci kaina, faghfirli, Allah ka gafarta min. Me Allah ya ce? Faghfara lahu, sai ya gafarta mishi. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne.
To tunda Annabi Musa shi kansa ya san ya taɓa laifi, ya nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta mishi. Kaga ba zai zargi Annabi Adam akan don me kai laifi ba, don me kai laifi. Sai ya ce na uku, innahu law kana al-jawab min al-lawmi an az-zambi bil qadari al-mutaqaddim kitabatuhu ala al-abdi. Inda a ce mutum zai ba da hujja da wannan hadisi akan cewar ai kaddara ita ke sa a saba ma Allah, sai ce to da a nan kuwa an buɗe wata ƙofa na bijire ma hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yuhtajju bil qadari sabiq. Saboda haka mutum in ka samu yana shan giya, ya aka kake shan giya? Sai ce kaddara ne. Wane yana zina, me yasa kake zina? Ya ce kaddara ne. To malamai suka ce idan mutum zai kafa hujja da kaddara akan sabon Allah, idan bai yi hattara ba yana fita musulunci, saboda yana jingina zalunci gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba Annabi Adam da annabi da Hawwa'u. Ga Annabi Adam ne yake gaya ma Annabi Musa, kaddara tafi ƙarfi na yasa ban iya kontrolin kaina ba, ko ba haka ba? Amma lokacin da suka yi laifin, me suka ce ma Allah? Rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun cuci kawunanmu. Ba su ce Allah ka kaddara mana ba, suka ce Allah mun cuci kawunanmu, kuma in baka gafarta mana ba, in baka yi mana jin kai ba, za mu tabbata cikin hasara. To idan ka dawo gefen Iblis kuma fa, Iblis ai shi yayi sababin da Annabi Adam ya ci wannan dan bishiya, kuma dukkan su Allah ya saukar da su a duniya. Shi Iblis kuma me ya ce ma Allah, wanda shi ma Allah ya ba da labari a cikin Suratul Hijri aya ta 39 zuwa 40, rabbi bima agawaitani. Kaji abin da shi Iblis ya ce, ya Allah tun da ka hallaka ni, wato tun da ka yi ƙaddaran da ta hallaka ni, kaga ya mai da laifi ga Allah, bai yadda cewar Allah ba azalimi ba ne. To wannan shine musabbabin halakar Iblis, Allah ya kare mu. Duk mutumin da zai mai da laifi ga Allah to ya bi tafarkin Iblis. Babu shakka Allah ya kaddara, don ba ka saba ma Allah sai da kaddaran Allah, amma Allah yana da hikima, kuma Allah ya tabbatar mana ba azzalimi ba ne. Saboda haka idan kaga ka aikata zunubi, kar ka kafa hujja da kaddara, sai dai ka ce na cuci kaina, saboda Allah ka bani damar in kare kaina ban yi ba. Amma kar ka kafa hujja da kaddara. In ka kafa hujja da kaddara akan sabon Allah, ka bi tafarkin shedan. Shedan ne yake faɗa, ya ce rabbi bima agwaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ugwiyannahum ajma'in. Lokacin da yake alkawari ma Allah ya ce sai ya hallaka mutane gaba ɗaya. Allah ya kare mu daga sharrinsa. Saboda haka yasa yana da kyau mu gane muhawarar da aka ce ta auku tsakanin Annabi Adam da Annabi Musa alaihi salam akan fin ƙarfinsa. Wato shi Annabi Adam me yasa bai yi ƙoƙari ya ga cewar ya dage bai ci ɗan bishiyan ba? Shine abin da Annabi Musa yake faɗa, ba wai don me kai zunubin ba, me yasa baka dage kaga cewar baka saba ma Allah ba? Sai Annabi Adam ya ce au, bayan kuma an riga an rubuta sai na yi. To saboda haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Shifa'ul Alil, a littafin Shifa'ul Alil ya ce zaka iya kafa hujja da kaddara a bayan ka tuba, a bayan ka tuba. Amma in ka kafa hujja da kaddara kafin ka tuba, to zaka fita musulunci. Allah ya kare mu. Misali, wane kana zina, ya ce ba shakka ina cutar kaina, ina ta addu'a Allah ya sa in shiryu. Kaga baka mai da laifi ga Allah ba. Ranar da Allah ya sa ka shiryu bayan ka daina zina, cewa ne ka tuna, ya ce eh, wannan kuma Allah ne ya kaddara hakan zai faru, saboda yanzu ka riga ka tuba. Idan ka tuba kana kafa hujja da kaddara akan laifi. Idan baka tuba ba, haramun ne ka kafa hujja da kaddara akan laifi. Shine abin da Annabi Adam ya yi, saboda Annabi Adam ya riga ya tuba. Allah ya sa mun gane. Mu karasa abin da ya saura babin. Ya ce wa bil isnadil mazkur, kuma da wannan isnadi dai da ya ambata, an shadana al-imam Abubakar al-Baihaqi. Al-imam Abubakar al-Baihaqi mai littafin Shu'ab al-Iman ya rera mana, an shadana ya rera mana wani baiti, sai ya ce qala an shadani Abul Fawarisi.
Ni ma Abul Fawaris ne ya rera min waɗannan baitoci, sunansa Junaid bin Ahmad at-Tabari. Ga abin da baitocin suke faɗa wanda ya shafi ƙaddara. Al'abdu zu bajarin, shi bawa, shi ɗan adam mai raki ne, mai gajin haƙuri, shine abbajar. Abbajaru shine alƙalak, ɗan adam mai gajin haƙuri, haƙurinsa yana da makura. War rabbu zu ƙadarin, shi kuma Allah mai ƙaddara ne. Waddahar zu duwalin, zamani ko mai caccanzawa ne. War rizqu maksumun, arziki kuma an riga an raba shi, shine maksumun. Wal khair ajma'u fi makhtara khaliquna, alkhairi ya fi tabbata ga abin da Allah mahalicinmu ya zaɓa. Wa fi ikhtiyari siwahu, duk zaɓin da ba na Allah ba, kamar misali zaɓin ɗan adam, idan da za ka nemi arziki wurin ɗan adam, to abu biyu za su biyo baya. Na ɗaya, allaumu, zargi. In ma ya baka, wani lokaci zaka yana ce kaga wani fa shi na bawa jari, amma yanzu yana ɗaga min kai. Ya ce wa shu'umu, da kuma ɓacin rai, wani ma in ka roƙe shi sai ya fusata. Wato yana gwada maka cewar arziki tuntuni Allah ya raba, inda za ka mai da buƙatar ka wurin Allah da ya fi. Wannan wasu baitoci ne da ya kawo, don asali a Shu'abul Iman ya kawo baitoci masu yawa a ƙarƙashin wannan babin. Kamar yadda na ce, inda za ka dubi Shu'abul Iman asalin littafin, babin ƙaddara ya samu shafuka sun kai 70, waɗanda al-Imam Bai ya magana a kai saboda hujjoji da ya dinga kawowa. Amma shi malamin da ya taƙaita mana, saboda yana so mu ɗan haddace dalilai kaɗan, sai kawo mana hujja ta Alƙur'ani da kuma hujja na hadisin manzon Allah, sai kawo wasu 'yan baitoci guda biyu sun ishe ka. Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.